الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأهلا ومرحبا بكم إلى هذه الدورة المباركة. A yau insha Allah wanda yake shine 2 ga watan 1 miladiya shekara 2022, kamar yadda aka tsara za a fara daura. To tun da a nan na fara kuma nan ne farkon abin da na shiga, kamar yadda yake ka'ida dama za a san wani littafi ne ina ya dosa. Littafin kamar yadda kuka gani, ash-sharh wal ibana ala usul sunnati wad diyana wa mujanabatu al-mukhalifin wa mubayanatu ahli al-ahwa'i al-mariqin. Kaga shi kansa sunan littafin kawai karatu ne, darasi ne mai zaman kansa. Ash-sharh wal ibana, yin bayani warawar sharhi ko da bayyana me za a yi sharhi ko me za a bayyana, ala usuli sunnati wa diyana, tushe ginshiƙai na sunna da kuma addini su za a bayyana, da kuma mujanabatul mukhalifin, da yin hannun riga da wanda suka saba wa addini da sunna. Shine mujanaba, ka zama kana wannan janibin su suna wancan janibin, amma kan janibi ɗaya haɗu. Wa mubayanatu ahli al-ahwa'il mariqin, da kuma bambanta ga masu bin son zuciya, masu ficewa daga addini. To wannan littafi gashi nan malam ke ce maka amsalatun min atba'i salaf, min ittiba'i salaf lis sunna. An ba da misalai da yawa da suke nuna yadda salafus salih magabata na gari suke bin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, wa ma yahuthu ala ittiba'i sunna, kuma an kawo bayanai da suke encouraging din mutum, suke zabarar da shi gurin bin sunnar. Wa ya wallafa? Shine Abu Abdullah Ubaidullah bin Muhammad bin Muhammad bin Battah al-Ukbari. Wannan malamin da ya zo a karni na nawa? Ya rasu shekara ta 387. Karni nawa kenan? Karni na huɗu. Eh, karni na huɗu ba karni na uku ba ko? Tunda shi karni ana gane shi ne na ce daga shekara ta 1 zuwa shekara ta 100, karni ɗaya ya kare. Daga shekara ta 101 zuwa ta 200, karni na biyu ya fara ya kare ko? Haka shekara ta 201 zuwa 300 shine karni na uku. To haka shekara ta 301 muna cikin karni na nawa? Na huɗu. Da haka ya rayu ne a karni na huɗu. Kaga yana kusa kusa, akalla kenan zaka shi wannan littafin ba zai gaza shekara 1000 da kusan 53 ba kenan ko? In ka lissafa yana wannan wajejen. Kaga littafi ne na magabata sosai. Eh, wataƙila yana cikin littafin da ake mafi tsufa da aka karanta a wannan daular, wanda kuma irinsu ne ake bincika don a biya. To ba su nake in jamu da yawa ba, amma shi wannan littafin duk da karancinsa ka gan shi nan gaba ɗayansa ina ga shafi bai fi in ka tattara shi 92 ba ko 93, kuma aka ce ma shafi 91 dai in iya karatun ne, sauran da firas ne. Kuma a haka kawai akwai ta'aliki a ciki da 'yan wasu bayanai na muƙaddima. Kaga ba littafi ne mai yawa ba, to amma kuma alkhairan da suke cikinsa suna da yawa. Albarkatai da alkhairai da suke cikinsa suna da tarin yawa. Daga ciki malamai masu ƙididdiga suka ce idan ka bibiye shi za ka samu cewa akwai hadisi da asari, wato magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da magana sahabbansa da manyan magabata, za ka samu abin da ba zai gaza 500 ba a ɗan wannan littafin. Akwai tsakanin hadisi da asar abin da ba zai gaza 500 ba. Kuma na tabbatar za ka ji hadisi na ko dai baka taɓa jin sa ko kuma ka daɗe baka ji ba, wanda kuma zai ƙara maka ingancin imani insha Allah ta'ala. Sannan wannan littafin da ya gan shi duk da takaitarsa da ƙarancin girmansa, to amma ana ganin kamar ya ƙunshi musulunci ne a dunkule. Ba wai iya aƙida kawai ya taɓa ba, a musuluncin kusan a dunkule ya dunkule maka. Eh, saboda shi manufar wanda ya wallafa shi, manufarsa shine ya sanar da mutane bayanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suke kai. Shi a tunaninsa a wancan lokacin ƙarni na huɗu an sassamu, a wancan lokacin kafin ƙarni na hudun ma da ƙarni na hudun da abin da ya biyo baya, an sassamu saɓani da firar ƙungiyoyi Da bid'o'i kala-kala sun bayyana, wanda abubuwan zai iya cakuɗe wanda ya taso ba tare da ya san asalin ya ake ba, daga ina ake, ina za a je. To sai ke ganin fa ya wajaba fa akan malamai, da shi da ire-iren su ke ganin ya wajaba akan malamai lallai su fayyace wa mutane menene daga manzon Allah, me ba daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, menene yake da stamp daga magabata, me kuma yake dakhil, wato jabu. Addini ya zama ga mai kyau ga jabu. Sai kuma in mutum ba ƙwararre ba ne, yanzu wanda ba ƙwararre ba ka bashi ₦1000 jabu, ba dole ba ne ya gane. Amma haka duk yadda ɗan damfara ya kai ba zai ɗauki jabun kuɗi ya je banki ba, ko sai dan ya tattara sai je kasuwar shanu, ko ba haka ba ne? A can ne ba dole ba ne su tantance. Amma wanda ke ƙwararre yana taɓa ɗarin dubun nan ya kalle da cika wannan kan in ya je banki gobe ma security na su kama shi, ko ba haka ba ne? To su irin wannan su ne banki, su sai Ibn Battah ba, su ne za su nuna maka me na addinin, me kuma jabun wanda ya kama da shi. To in a wancan lokacin yana da buƙatar ya wannan littafin, to a wannan lokacin muka fi buƙata, ko? Tun da a wancan lokacin haka ana kusa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wafatinsa ba a kai shekara 400 ba, alaihi salatu wassalam. Kwata kwata a wancan lokacin ba kai shekara 400 da wafatin manzo Allah ba. To wannan tana muka shekara 1400 da muna ƙarni na 15 mu yanzu ba. In ya ce wancan lokacin ya gurɓace, ana buƙatar a bayanin addini, a yanzu aka fi buƙata. To shi yasa ɗauko irin wannan littafin yake da matuƙar amfani. Sai ce to yana so ya yi mutane bayani akan asali mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sabon su kai na i'tiqadat, aqidu, da ibadat, bauta, da mu'amalat, yanda ake mu'amala, da adab. Wannan shine kusan a dunkule abin da musulunci ya kunsa dama ko aqidu, ko bauta, ko mu'amala, ko ladubba. To shine akan wannan malam ya ɗauka zai bayani. To shi yasa daura, wato kwamitin daura ya yi matuƙar ƙoƙari da ya zaƙulo wannan littafi saboda ƙishirwar mu zuwa gare shi. Idan da kana jin wasu abubuwan, kana jin su wai wai wai, sai ga yanzu mutanenmu wanda suke da suna irin namu, da kamata mu, da yaranmu, da fatanmu, da ƙasarmu, suna ƙasarmu, kuma suna kilamin ɗin addininmu, suna yin sa ko ma suna yin fiye da shi. Kuma ba ma suna ɓoye bayan suna da kafar da za su iya nuna maka kana kwance a ɗakinka. In ma kai ba za ka gani ba, ɗanka ko matarka ko naka zai iya gani. Kaga dole ana buƙatar a samu antivirus ko irin wannan littattafan suna antivirus da za a karantawa, ana yin wuƙa da su. Allah ka samu dace. To kamar yadda aka sani dai, daura ana kasa ta ne a tsakanin malamai ko ƴan uwa ɗaliban ilimi da za su jagoranci koyarwar. To ni daga shafi na 38 zan ɗauka insha Allah zuwa na 55, kimanin shafi 17 kenan in ka lissafa. To shafi na 38 ya fara da alƙismu thani nan gurin.
Na'am.
Yace kaso na biyu, wato kaso na farkon da za ku ji daga malamai, amma ya ta kawo hadisai ne, hadisai ta kawo da athar, hadisai da athar, wasu akan aqida, wasu akan musamman bid'a da sabo, musamman ma da ita bid'a ya ragargaje ta yadda ya kamata, ya mata barin makauniya. Eh, to haka yana buƙatar kowane ɓangare na buƙatar a mai da hankali. To abin da ya ta kawo kenan daga magabata kuma. To al-qismu thani, kaso na biyu, ita usul sunnati fil aqida.
Na'am.
Eh, tirakun sunna akan harkar aqida.
Na'am.
Qala shaykh, shi shaykh yake faɗa, ya ce qad ataina ya akhi, tabbas dan uwana mun zo da rahimakallah, Allah ya maka rahama. To tun daga nan rahimakallah zuwa inda ya sa ɗan karan ɗauri ɗin nan har zuwa wancan, ba shi abin da yake so ya faɗa, wannan fatan alkhairi ne yake maka, wanda al'ada ce ta magabata, kullum suna da fatan alkhairi, suna qulu lin nasi husna, eh, kuma suna mutane addu'a, ba jafa'i da tsinuwa da kore mutane ba.
Na'am.
Yace rahimakallah, Allah ya maka rahama, wa nafa'ana wa iyyaka bil ilmi. Yace da ni da kai Allah ya amfanar da mu da ilimin da muka sani. Wasta'malana bihi, kuma Allah ya amfani da mu, ya ɗebe mu aiki don akan wannan ilimin. Kasa akwai ma'aikatan gwamnati, akwai ma'aikatan NGOs, akwai na kamfanoni, akwai masu zaman kansu, akwai ma'aikatan Allah.
Na'am.
Shi yasa Allah yake faɗa wata ayar ya ce ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi, wallahu al-ghani wa antumul wa in tatawallaw, in kuka juya baya kuka ki, yastabdil qauman ghayrakum, Sai a kore ku daga ma'aikata a ɗebi wasu. Sai Allah ya kore ku, canza ku da wasu. Sannan sun malaya ku amsalukum, ba zama kamar ku ba. Shi yasa duk malamai masu dabara suke ƙoƙari su ta faman naci, suna mare da cewa Allah ya Allah ka amfani da mu. Mu din da ka a canja mu. Dan ko dan bala yadda zaka ci an cire shi an saka wani, ai za ga wani yana dan zage zage, yana dan jin haushi ko? To balantana ce kana aiki, kana aikin Allah, a canza ka da wani, ai ba ƙaramin abu ba ne.
Allahu akbar.
To shi yasa wannan addu'a ce da ya kamata mu dinga yi. Yace wasta'malana bihi, Allah ya amfani da mu a gurin yada ilimin da aiki da shi. Yace wa waffaqana li sunnati, kuma ya datar da mu gaban sunna. Kasan shi ma dace ne. Eh, in ka samu kanka a ciki sai ka gode wa Allah, ka kuma roki Allah ya tabbatar da kai. Yace wa amatana alaiha, kuma Allah ya kashe mu akan ta. Wannan shine ma the most important part of it ko? Yace bayan ka mutu musulmi kuma ka mutu akan sunna, Allah kashe mu akai. To duk wani abin da ya faɗa addu'a ce. To ya asalin magana zai kada ataina ya akhi bi jumalin min aqawil ulama. Wannan shine asalin magana. Amma wancan ke wani da ake shi kira jumla mu'tarida ko? Eh, ya kawo ta dan yi mana addu'a. Yace mun zo da wasu jumloli min aqawil ulama, na maganganun malamai, wa akhbaril Mustafa sallallahu alaihi wasallam, da labarai na zababbe, wato shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fi tahdhiri, da suke yin gargaɗi, wa takhwifi, da tsoratarwa, wal i'dadi, suke faɗa abin da Allah ya tanada ga wanda ya yi nagarta, wal inzari, kuma suke kashedi da jan kunne, min al wuqu'i fil bid'ati, akan da jan kunne akan kar a fada cikin bid'a, wa ma amaru bihi min wa ma umiru kine ya kamata ko ba amaru ba, wa ma umiru bihi min at-tamassuki bis sunnati, da abin da aka yi musu umarni su mutane na su rukunkume su riko kankan da sunna, kamar yadda manzo Allah ce addu alaiha bin nawajid, wato ku riƙe su da ba da fiƙoƙi ba, da can mataunanku. Annajid baya nufin fiƙa, al'aniyar su ne fiƙoƙi, mataunai can na ƙarshe ya kora su ake kira da nawajid. Kaga idan fiƙa ce za ta iya karyewa, tana ma karyewa, amma idan wancan turaman ne na can ƙarshe karki a barshi, to sai da fa a kwaɓe haƙora. Eh, su ne al'adras, mataunai ba, su ne nawajid. Yace to an umarce su da su riƙe su kankan, wadda haƙƙo bilaha, kuma su ringa kakkare sunna, wal iqbalu alaiha, kuma su ringa fuskantar ta, suna gabare gabare a cikin ta, wa mujanabatu man khalafaha, kuma suna yin baran-baran da hannun riga ga wanda duk ya saba mata, wa mubayanati man kharaja alaiha, sannan kuma suna bambanta su barranci wanda ya fito na fito yau sunna ta waye. Shi ne al-khuruj ala shay ko yi kai abu ta waye, shi sa kiran khawarij khawarij, sun fitar da cikin tsarin da ake kai. To da wanda duk yayi wa sunna fito na fito, su ma su bambanta da shi. Yace bi mattajaha lana rasmuhu, da abin da zanen sa ya miƙe a gare mu, wato wai saitu muka samu saitin sa, wa sahula alaina dhikruhu, ko muka samu saukin ambata shi, mimma fi ba'dihi kifaya, cikin abin da an faɗi wani ɓangaren sa, aka faɗi wani ɓangare nasa, to zai wadatu ba sai an faɗi duba. Wa ghinan liman ahabba Allahu khairahu, kuma akwai wadatuwa a cikin abin da malam ya faɗa yake ishara na baya. Yace abin da in ka bi insha Allah akwai wadatuwa in dai Allah yana son mutum da alkhairi. Wa kana bi qalbihi adabun wa haya, mutumin da kuma yake da ladabi a zuciyarsa, yake da kunya a cikin zuciyarsa. Yace to tamhid, shimfiɗa. Yace wa nahnu al'an, wannan yana maka bayanin abin da ya gabata ne. Eh, nan za ku karanta nan gaba ko? Amma wannan muna ɗauka a matsayin ya gabata. Wa nahnu al'an, to mu kuma a nan a yanzu, zakiruna sharha sunnati wa wasfaha, ba wasfiha ba, ai wa zakiruna wasfaha kenan ko? Eh, za mu ambata maka, za mu faɗa maka sharhi, bayani warware na sunna, kuma za mu siffanta maka ita yadda take, idan kaga sunnan zaka gane ta. Wa ma hiya fi nafsiha, kuma ya sunna take a karan kanta. Wa man ladhi idza tamassaka bihi al-abdu, da ko menene abin da in bawa ya riko da shi, wadana Allah bihi, kuma yi wa Allah addini da biyayya da shi, summiya biha, za a kira shi Ahlus sunna. Ka san ba ka raɗa kanka suna Ahlus sunna ba, amma da ce a barka shi abin da in kai an faɗa ma ko ba faɗa ba kai ne.
Allahu akbar.
Eh, ba wai ka zo kai kanka cewa yanzu waye ba kiran kansa da sunna yanzu. In ka cire Shi'a, Duk dawa'if na addini kowa sunna ne a gurinsa. Kuma suna ma su ma in sha'an suka ce maka Ahlus sunna, su wai ba sa nufin fa wai kai fa dan izala ko dan salafiya ko ba sa, suna nufin duk wanda ba dan shi'a ba inda yana kiran sunansa musulmi, shi suke nufi da sunna. To kuma sai ka zo a cikin sunna ma kuma akwai sunna ko? Ko ba haka ba ne? Eh, amma duk wancan kawai din ka ɗauka ko yana claiming maturidiyya tana ganin su ma Ahlus sunna ne, ashariya suna ganin su ma Ahlus sunna ne. Yanzu yan kadiriya nan da yan Tijjaniya duk su ma a gurin su ma Ahlus sunna ne. To amma menene sunna, waye kuma a aikace in ka ɗora shi a mizani za ka cewa eh ya karɓi sunna, ba ya faɗe ta kawai a baki ba, ba ya araya ba. Shi ne ke cewa ya ce wa mallazi idan ta masaka bihi abdu, da abin da in bawa ya riko da shi, wadana Allah bihi, kuma yayi wa Allah addini da shi, sumiya biha, to za a ambace shi da wannan sunna. Wastahaqqa ad-dukhula, kuma ya cancanci shiga fi jumlati ahliha, cikin adadi da jumlar ahli sunna. Ita wa ma in khalafahu, da kuma abin da in ya saba masa, aw shay'an minhu, ko kuma ya saba wani abu daga cikin sa, da khala fi jumlati man ayyannahu, to ko zai shiga cikin adadin gungun wa'inda muka fayyace su ɗin nan a baya. Yana ishara zuwa ga wanda ya faɗa na bid'a da sauransu da alamomin da sauransu a baya. Sai zai shiga cikin adadin su. Wa zakarnahu, wa'inda muka ambace su, wa hazzarna minhu, ko muka yi gargaɗi muka gashe ka abe su, min ahli bid'i, ya kuma fayyace maka shi, wato su ne ahlin bid'o'i. Kasan bid'a guda ɗaya kenan ko? Jami'in ta shine me? Bid'a. An gane? Zai shiga cikin ahlin bid'o'i wa zairi, kuma ahalin karkata da bauɗewa. Fa amma ladina fi qulubihim zaygun ko? Yace mimma ajma'a ala sharhina lahu, cikin abin da aka sami ijma'i na wannan sharhin da muka yi, su waye suka ijma'i? Yace ahlul Islami, wato mutanen ma'abuta musulunci su suka ijma'i akai, wasairul ummati, da ragowar al'umma, mudh ba'atha Allahu nabiyahu ila waqtina hadha, tunda Allah ya turo annabinsa har zuwa karni na 400 yake bayani akai. To yanzu tambaya a nan shine, malam ta baro ta fa, yanzu akwai ijma'i akan abin da ya faɗa? Shi ma da kansa yana cewa akwai wanda suka saba, yan bid'a, yan waye ko? To kuma sai ce abin da aka samu ijma'i, mu kuma karanta ku ji, mimma ajma'a ala sharhina lahu, abin da aka sami ijma'in sharhin nan da muka yi nasa, ahlul Islami, ma'abota musulunci, ahlul musulunci sun yi ijma'i. Yace wasairul ummati, kai da ragowa al'umma, mudh ba'atha Allahu nabiyyahu, tunda Allah ya turo annabi sallallahu alaihi wasallam, ila waqtina hadha, zuwa lokacin mu, wato karni na 400. Akwai ijma'in nan? Ya kuke shiru ma? Babu shi. To ya malam ya faɗe shi? To kenan shi abin da yake faɗa duk wannan baya wani ɗaukar saɓanin su a matsayin saɓani. Duk wanda aka ce ga manzon Allah da sahabbai Abubakar, Umar, Uthman, Ali da sauran manyan sahabbai, muhajirun wal ansar, badariyun, ashabu bai'atir Ridwan da nuqaba da sauransu sun yi ijma'i dan ya saba waye shi to. An gane? Sabanin sai yaushe ma za a ɗauke shi a matsayin saɓani. Da haka shi yana maka maganar asalin ya ake tafiya. Shi yasa malamai masu shari suka yi ta wannan isharar cewa ai Allah yana cewa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. A cikin wanda muka halitta akwai al'ummar da suke shiryawa da gaskiya kuma a kansa suke adalci. Eh, manzo alaihi salatu wasallam yake faɗa, yake cewa la tazalu ta'ifatu min ummati ala haqq, ko wata tawaga daga cikin al'umma ta ba su gushe ba kan gaskiya, zahirina ala al-haqq, suna bayyana kan gaskiya, la yadurruhum man khalafahum, duk wanda ya saba musu zai cutar da su ba, hatta ya'ti amrullah, al'amarin Allah ya zo musu. To da haka abin da ake nufi tun asali akwai lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, ai wannan sabanin bai zo ba, sai da ƙarshe ƙarshen lokacin sahabbai saɓani ya fara zuwa. To ijma'in yana ishara zuwa ga kafin a samu sabanin, an gane? Sannan kuma bayan an samu sabanin, shi saɓani ne ba za ka yi la'akari da shi ba, tana duk abin da za a ce manzon Allah ya ce kaza, saɓani kuma ya ce kaza, to me sabanin a ciki? To kuma za ka ce ai ahli sunna wal jama'a, ina jama'ar take? Kamar yanzu yadda ake faɗa ko sai wannan bid'a ya fito ce maka yanzu aka zo aka lissafa ko kuna cewa ko salafiya ko salafiya ko ne masu addini, a zo a lissafa a gani adadin al'umma, ka ɗauki 'yan Ƙadiriya nawa za su ja, 'yan Tijjaniya nawa za su ja, sannan ku nawa ne a cikin mutane? Ba kai 10% ba, to ina jama'a din?
Ko ba gaskiya cewa ba? In kuma matsayin matakin duniya da ce, to wani lokacin hasan suna alliance ma da yan Shi'a. Alaikum salam. Hada yan Shi'a suke alliance. Ko dan a baku dai number a mai da shi majority carry the vote, ko kamar da suke faɗa, sai a ce maka ɗabi yan Shi'a. Ko ma su dunkule maka sai kusan duk duniya ma babu wata daula ta Wahabiyya sai guda ɗaya. To duk sauran musulmai kuma ina suke? Duk mu ne za su ce ma. To waye jama'a a ciki? Kana cewa Ahlus Sunna wal Jama'a. To bari kaɗan ji kaɗan daga cikin abubuwan da malamai suka faɗa. Suka ce malamai suka da manzo Allah ce la tazalu ta'ifatu min ummati zahirina 'ala al-haqq. Wata tawaga da cikin ummata ba za su gushe ba, suna nan kafe a bayyana akan gaskiya. La yadurruhum man khalafahum, duk wanda ya saba musu ma sabanin su ba zai cutar da su ba. Ijma'in yana nan, an gane ko? Sabanin wanda ya saba kawai ya fice daga cikin adadin al'umma ne ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tafi wani abu, ko da shi bai zama ba musulmi ba, to amma abin da ya ɗauko ba sunansa musulunci ba. An gane? Sai malamai suka ce me? Qala ulama usul, malamai magabata suka ce al-muradu bi ta'ifa, abin da ake nufi da wayannan tawaga, man baqiya mutamassikan bi aqidati as-sahabati wat tabi'in, shine wanda ya rukunkume aqidar da manzon Allah ya zo da ita da sahabbansa da tabi'ai, wanda ya riƙe, to shi ake nufi da wannan tawagar, ko da ko shi shi kadai ne, ko da ne shi kadai ne. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yake faɗa Maimun al-Audi ya ce atadri mal jama'a, ka san me ake nufi da jama'a? Ake cewa Ahlus Sunna wal Jama'a, alaikum bil jama'a, manzo Allah yake faɗa kurke jama'a, kurke jama'a, ka san me ake nufi? Qultu la. Maimun al-Audi yake cewa ban sani ba. Qala inna jumhur al-jama'ati alladhina faraqu al-jama'a. Yace gungun jama'a su ne suka saba wa jama'a, wato suka saba wa rububi da cibar kataliti. Yace al-jama'atu ma wafaqa al-haqq, jama'a shine abin da ya dace da gaskiya. An gane? Abin da ya dace da me? Gaskiya. Ce wa in kunta wahdak, ko da ko kai kadai ne, dan ka ci daga guzun da wannan kalmomin da ake faɗa. Ko kai kadai ne kai karke sunna manzo Allah sallallahu alaihi, to kai ne jama'a, kai ne Ahlus Sunna, kai kadai kai ne aljama'a, kai kadai. In ji Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Kuma za ku karanta a baya shi ma faɗin da Ibn Mas'ud yake cewa idza waqa'a an-nasu fi sharri, idan mutane suka faɗa cikin sharri, yake cewa faqul la uswata li fi sharri, to kace ba ni da abokin kwaikwayo a cikin sharri. In mutane su zama gaba ɗaya ko aikin sharri yake, to kace kai baka da abokin kwaikwayo a ciki. Yace mai liwatin mar'u nafsahu ala annahu law kafara an-nasu kulluhum lam yakfur. So ake kai wa zuciyarka saitin da za a ce gaba ɗaya duniya kowa ya kafirce.
Assalamu alaikum. Malam, babu alamu.
Idan shi karanta shi a baya. Muna bayani ne dan wannan bayanin malami. Yace kai wa kanka saitin da za a ce duk duniya kowa ya kafirce, to kai ba za ka kafirce ba. An gane bayanin? A ce duk duniya kowa ya tare ya kafirce, to kai wa kanka saiti da shiri wanda cewa da kowa zai kafirce kai ba za ka kafirce ba. Ko kai kaɗai ne ka tsaya kuma kan gaskiya nan, to kai ne jama'a. An gane? To amma yanzu mafi yawanci ne asafi shadid matsalolin da ake samu, sai ka ga mutum yana ba daidai ba, ka masa magana, to kowa ma haka yake yi. Eh, ni kuma shikenan sai in bambanta a cikin mutane. Bayan an ce ko in ka je garin masu jela sai ka nemi bakin tsumma, ko ba ka shi ka daura ba, ko a ba ban da haka addini.
Za a samu maja.
Eh, dan a samu malam. Eh, kai kaɗai ka saba ya ta saɓani da kai a tawaye, ban da haka addini ba mata haka. Haka addini ana duba abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ko kowa ya ƙi shi, to kai ka bi shi. Haka ake so. Eh, shi ne alqabidu ala minhu ala dinihi, ko kuma yadda manzo Allah ya faɗa wani lokaci zo mutane na alqabidu minhu ala dinihi kal qabidu ala al-jamr. Wanda ya riko da addini shine kamar wanda ya riko da garwashin wuta. To da haka malam ya faɗi ijma'i, ba za a ce masa ijma'in sa bai hau kai ba. Ijma'i da yake nufi yana nufin wancan ijma'i na taron yuyuyu ba. Ijma'in yan bid'a da firaq na kowace sharri da tsiya. A yana nufin ijma'i na Ahlus Sunna mabiya manzo sallallahu alaihi wa sallam. Al-iman, shi magana kan imani. Eh, kasa awwal ma yajibu 'ala al-mukallafi tasihhu imani, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Shi yasa imani ake fara. Yace awwalu ma nabda'u bi dhikrihi min dhalika. Yace abu na farko da za mu fara faɗa daga cikin wannan shine dhikru ma farada Allah azza wa jalla ala ibadihi. Mafada abin da Allah ya farlantawa, Allah mai buwaya da girma ya farlantawa ya wajabtawa bayansa. Wa ba'atha bihi rasulahu, Sallallahu alaihi wasallam, kuma ya turo manzon sallallahu alaihi wasallam da shi. Wa anzala fihi kitabahu, ba kitabuhu ba ko? Wa anzala fihi kitabahu, ya saukar da littafinsa akan haka. Wa huwa al-imanu billahi azza wa jalla, shine yin imani da Allah mai buwaya da girma. Wa ma'anahu, abin da ake nufi da imani, at-tasdiqu bima qalahu wa amara bihi wa iftaradahu, shine a gasgata abin da ya faɗa kuma ya umarni da shi kuma ya farlanta shi. Wa naha anhu fi kulli ma ja'at bihi rusul min indi, da abin da kuma ya hani da shi cikin dukkan abin da manzanni suka zo da shi daga gurin Allah subhanahu wataala. Mafi yawanci malamai suka tashi suna bayyana mana abin warwara don ya fitowa fili, sai a ce at-tasdiqu fi ma akhbar ko wa me kuma wa ta'atuhu fi ma amara wajtinabu ma naha anhu wa zajar ko. Eh, tasdiquhu fi ma akhbar, a gaskata shi cikin abin da ya ba da labari, saboda shi labari gaskatawa ake. In dai Allah zai faɗa ka ce ƙarya ne, to ba cika mumini ba. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ka ce kai kanka ba zai ɗauka ba. Wannan ai abin ai a hankalce ma, a hankalce wani irin hankali? Daga lokacin da ka fara cewa a hankalce ma, ai hankalin naka ya bare kenan. An gane? To abu na farko shine tasdiquhu fi ma akhbar, duk labarin da Allah ya bayar ko ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, a gaskata. Wa ta'atuhu fi ma amar, umarni kuma me yake buƙata? Da'a, yi na yi. Hani kuma me yake buƙata? Bari ko? Shi yasa ma mata in suka tashi dunkulewa za a yi yarinya nasiha, sai a ce to yi na yi, bar na bari ko. To haka ake buƙata duk mumini ya zama. Inna ma kana qala mu'min qawla al-mu'minina idza du'u ila rasulillahi yahkumu bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Wannan shine magana ta mu'mini. To shine abin da malam ke faɗa mana a nan. Yace wannan shine annaba gaba ɗaya suka zo da shi, ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kadai ba. Wa nazalat fihi al-kutub, shine littafan da Allah ya saukar gaba ɗaya suka saukar da shi. Wa bidhalika arsala Allahu al-mursalin, da wannan ne Allah ya turo da manzanni gaba ɗayan su.
Na'am.
Fa qala, sai yake cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu turo wani annabi kafin kai ba, ba mu turo wani manzo kafin kai ba ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, illa face nuhi ilaihi, mun yi masa wahayi, annahu la ilaha illa ana fa'buduni, cewa ba wanda ya cancanta da bauta sai ni, babu Ubangiji wanda ya cancanta a bautawa sai ni, da haka fa'buduni, ku bauta mu. Wannan aya ce da ke cikin suratul anbiya ko? To haka Allah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk annabin da aka turo wannan shine jigon saƙon annabawan Allah gaba ɗaya wanda ya hada su. Za a iya samun saɓani akan shari'a, wato tafasil na gudanar da rayuwa, amma jigon da babu saɓani kwata-kwata a kansa shine wannan jigon. Da kan gado wata shari'a ta ce maka Allah ba ɗaya ba ne ba, to ka tabbatar ta gurɓacewa abin da Allah subhanahu wataala ya saukar. Amma mai Allah ya saukar shine illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budu. To yake cewa wa tasdiqu bidhalika, mutum ya gaskata haka qaulun bil lisan, imanin ki nake fassara mana, shine zaka faɗa da harshenka, wa tasdiqun bil janan, zuciyarka kuma ta gaskata. Eh, ka faɗa da bakinka a ji. Kan ka ce kai musulmi ne amma ba wanda ya taɓa ji ka ce la ilaha illallah, babu sauran alamun musulunci tare da kai, to wannan sai zama kai tsakaninka ne da Allah, mu ba mu sani ba. Amma ka faɗa a ji, sannan kuma a zuciyarka tsakaninka da Allah ka kudurce wannan. In ka faɗa aka ji a zuciyarka ba haka ba ne, ya zama munafurci, ko ba haka ba? Eh, to shine ke cewa ka faɗa a ji sannan ka kudurce a zuciyarka, wa amalun bil arkan, sannan kuma aikinka gabanka su zama suna aiki da yake nuna wannan imanin naka. Yaziduhu kasratul amal, imani yawan aiki yana ƙara shi. Aiki na gari ko yawan aiki na gari yana ƙara shi. Wal qawli bil ihsan, da kuma magana ta kyautatawa, magana da ake duba ihsani a cikinta. Wa qulu lin nasi husna, wal ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu. Eh, za ka yi bayani sai ka dubo wannan magana ta ihsani. To in kana haka imaninka yana haɓaka, yana girma, yana bunƙasa. Wa yunqisuhu, me kawo wannan nasba din? Bayan ya ce yaziduhu, nasbun bila nasib, ko akwai wanda ya hango nasib a nan? Allah idan kai akwai wani a nan ko hatta fi ba'd al-mawadi' ko?
Kaga babu nasu wa yanqusuhu kenan, tunda nan yaziduhu ko ba yazidu shine fi'lun mudari'un marfu'un ba litajarrudihi min an-nasib wal jazimi. To haka ga wawul adafi shi ma adafi ne akan yaziduhu din kenan. Kaga ya ce wa yunqisuhu kenan. Wa yunqisuhu al-isyan, abin da kuma yake kawo imani na qasu shine saban Allah subhanahu wataala. Duk wannan faraji yake yi akan wasu ta'ifofin da suke cewa imani aiki ba cikin imani. Imani kawai gaske ne, ka yadda ka yadda, baka yadda baka yadda ba, baya karuwa baya raguwa. Da imanin ka da imanin mala'ika Jibril da ɗaya ne, da imanin ka da imanin manzala da ɗaya ne su a gurin su. To shi yasa wannan daraji ne yake na san za ku karanta wasu ɓangarorin da sauran malamai wani ma da za mu taɓa wasu daga ciki. Shi yasa ke tabbatar maka da cewa fa imani ba wai ƙudurcewa ba ne kawai a zuciya, a'a, qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil janan wa amalun bil jawarih wal arkan. Sai an haɗa ukun nan. To haka haɗa ko yaziduhu kasratul amal, yawan aiki na gari yana ƙara shi, wal qawl bil ihsan, da kuma kyakkyawar magana ta ihsani tana ƙara shi. Wa yunqisuhu, kuma sannan al isyan, sabo yana tauye imani, yana ƙasa da shi. Wa lahu awwalun wa bidaya, yana da farko da farawa. Lahu awwalun, yana da farko, wa bidaya, da farawa. Shi mai shi imani yanzu yanzu nan ko Bush in ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ya samu mai awwalun wa bidaya ko? Amma daga nan abun ya tsaya, kaga abun ya fara kenan, sai kuma ita ci gaba. Eh, ta hanyar kudircewa ta tabbata, kaulin ya tabbata, kuma a yi ta aiki, a yi ta salloli, in azumi ya zo a yi, a yi zakka, a yi waye, a yi waye. Ya ce lahu awwalun wa bidaya, yana da farko da farawa. Thumma irtiqa'un, sanan kuma ita ɗaukaka, ita sama, ita sama. Wa ziyada, yana karuwa, bila nihaya, ba shi da makari. Tunda aikin alkhairi baya karewa, kuma aikin alkhairi shi yake kara imani. Haka kenan malajin imani ba a kore shi kenan ko? Sai dai kai bakin ƙoƙarin ka kawai, amma ba za ce ka kore malajin imani ba, ka kai ƙarshe kololuwa. Sai daga shi magabata, kamar yadda wata za ku karanta a baya, akwai waɗanda su dai sun yi bakin ƙoƙari, sun yi iya abin da za su iya, wanda da za a ce masa gobe za ka mutu, to ba zai iya ƙara komai akan aikin da yake ba saboda ya kura malaji. Akan samu wannan cikin magabata. To amma sun kura aiki? Ba su kure ba, sun dai iya abin da za su iya. Shi ke cewa sun martiqa'un, sannan ɗaukaka, wa ziyada, da ƙari, bila nihaya, babu ƙarshe a ciki, ba shi da ƙarshe. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mai buwaya da girma yana cewa alladhina qala lahumun nasu, yana siffanta mu'minai na farko, eh, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ce alladhina qala lahumun nasu shine lokacin da mutane suka ce musu innan nasa, tabbas mutane, qad jama'u lakum, sun yi taron gayya a kanku, fakhshawhum, to ku ji tsoron su. Sahabbai za su fita yaƙi, ake faɗa musu cewa an samu taron gayya, Abu Sufyan da rundunarsa. Kaga shine malamai suka cewa in kana neman misali na amun yuradu bil khusus, in an ce annasu ai kowa da kowa ya shiga ko? To amma ka ce allazina su ne wa'inda, kaga suna cikin mutane. Qala lahum annasu, annasu suka ce musu. Kaga kenan akwai annasu masu faɗa da kuma annasu wanda ake faɗawa da kuma wanda suke faɗa musu ko? Innan nasa, ana ce musu ku mutane, tabbas mutane, qad jama'u lakum, sun ku taron dangi. Kaga nasu uku da aya ɗaya. Kaga wannan amun ne yuradu bihil khusus. Inna nas, tabbas mutane sun ku taron gaya, fakhshawhum, ku tsoron su, kiyaye su. To hakan fa zadahum imanan, sai ya ƙara musu imani da ƙwarin gwiwa da zabura.
Na'am.
Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Sai suka ce ne wa qalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Allah ya ishe mu kuma madalla da abin dogaro akai. Eh, adadin mu ba zai kai ba tabbas, shirin mu ba zai kai ba tabbas, makaman mu ba za su kai ba tabbas, amma ƙarfin imanin mu da dogaron mu ga Allah ya kai. Eh, hasbunallahu wa ni'mal wakeel. To me mahallin shahid a nan? Wannan maganar kawai fa zadahum imanan, sai ta ƙara musu imani.
Na'am.
Kenan aiki yana ƙara me? Imani. Zuwa suka yi tsorata su sake musu gwiwa, kai in baka bi wannan hanyar fa wallahi yanzu yanzu sai ka rasa aikin ka, yanzu yanzu sai mutane sai maka taron dangi, za a kore ka, za a soke ka da za. To amma sai courage ya zo musu, sai imanin su ya ƙaru. Kenan idan imani ya ƙaru za ka cewa mutum ya fi gabare gabare a gurin aikin Allah ko? In ga nokewa nokewa kuma imani ya ɗan yi low kenan. Kamar batir ɗin wayar ka ne in ya low sai ga abubuwan babu dama, sai ga ana warning ko da yaushe zai iya me mutu. Amma ka samu caji fa, Aka je irin 90 ɗin nan, 90%, ko kuma aka tafi full tank ko full battery, kaga sai ga abubuwan suna haɓaka, to sai ga kafi kalle kallon kai na kake so, kafi kira kira. Amma da batir yayi ko kira zaka yi da ana sauri zai iya mutuwa ko da yaushe, ko maganar da kake so ba ka iya faɗa ba. Batir yayi ba ka iya duk maganganun da kake so ba, ka iya buɗe wani saƙon ba. Amma za ka buɗe wani saƙon, za a ce maka batir ɗinka fa is 8%, sai an maka wani. To kaga shi sa ba za ka iya komai da komai ba, amma malajin imanin ka ya sama, to duk wani aikin addini za ka iya yi. Yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im. To dai mahallin shahid a cikin aya shine me? Aiki yana ƙara imani. Fa zadahum imani, ya ƙara musu imani. Wa qala Allahu azza wa jalla, Allah mai buwaya da girma yake cewa yazdad wa yazdad alladhina amanu imanan, masu imani kuma su ƙara imani.
Imani.
Wa yazdad alladhina amanu, ya ƙara wa masu imani imanan, wani imani akan nasu kenan, imani ƙarara yana mai yana ƙaruwa.
Imani. Gawa.
Wa ma ja'alna ashaban nar illa mala'ika. Ka san tsaurin kai da tsaurin ido irin na kafirai. Abu Jahil ne da Allah ce alaiha 19. Doguwar kissa ce mai daɗi a cikin suratul Muzammil, ka je ka karanta ta, ba mu da lokacin faranta ne. To amma dai ana magana thumma nazar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbara fa qala in hadha ila sihrun yu'thar in hadha ila qawl bashar ala sa'uslihi saqar wa ma adraka ma saqar la tubqi wa la tadhar lawahatu lil bashar alaiha 19. Shi Abu Jahil sai da ita Quraishawa ya ce yanzu duk yawan ku duk mutum 10 ba su iya jin mala'ika ɗaya ba, tunda nan ce masu gadi gidan wutan nan mutum guda 19 ne, alaiha tis'ata. Yace kamata duk mutum 10 su riƙe ɗaya mu fice mu kawai. Wato kafirci da jahilci masu gari wai su fice wasu. To shine Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nar illa mala'ika. Ba fa gara da ake faɗa ba, ashaban nari matsatsarin wutan ba fa gara da ake faɗa ba, mala'ika. Ma ja'alna ashaban nari, wanda muka sa tsaron wuta ba kowa ba ne illa mala'ika. Mala'iku ba ke faɗa ba, za ku karanta sifofin mala'iku wata kila da wasu daga cikin malamai. Mala'ika guda ɗaya daga ƙura ƙaumi Lutin, tun daga ƙasan da ya jibo su sai da aka yi sama aka fara jin carar zakarun sannan ya musu juyin waina. Mala'ika ɗaya ba. Kuma wannan ba wai shine fi mala'iku girma ba, mala'ikun wa ma ya'lamu junuda rabbika, amma shi jahilci ɗin Abu Jahil wai za su je duk 10 su riƙe ɗaya. Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nar illa mala'ika wa ma ja'alna iddatahu, kirgen su lissafin su 19 da aka faɗa ba mu sa shi ba illa fitnatan, sai dan jarrabawa lil ladina kafaru, ga masu kafirai, dan su faɗa abin da suka faɗa ya ƙara musu me? Kaga aikin shari'a yana ƙara kafiri kafirci, ko kamar yadda aikin imani ke ƙara mumini imani. Shine ne sai utul kitab, don kuma wanda aka bawa illa mala'ikatu wa ma ja'alna illa fitnatan lil ladina kafaru, ya zama fitina jarraba da kafirai. Matakin farko kenan. Liyastayqina alladhina utul kitaba, wanda kuma aka ba littafi Yahud da Nasara, tunda sun samu abin yana daidai da abin da yake gurin su kafin su gurbata, kaga za su ƙara samun yaƙini. Sannan me wa yazdada alladhina amanu, mu'minai kuma za su ƙara kan imaninsu.
Imani.
Ka gani kenan aiki da ayoyi in suka zo suna ƙara mumini me imani.
Imani.
To kaga duk wannan ayoyi da suke zuwa ƙarara a cikin littafin Allah suke nuna cewa imani yana ƙaruwa. Fa qala tabaraka wa ta'ala, Allah wanda albarkarsa ta yawa kuma ya ɗaukaka yake cewa liyazdadu imanan ma'a imani huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imani. Allah shi ya saukar da nutsuwa cikin zukatan mu'minai domin su ƙara samun imani akan imanin su. Allah ƙara mana imani. Wa qala Mu'adh ibn Jabal li rajulin, Mu'adh ibn Jabal yake faɗa wani bawan Allah ya ce ijlis bina, zo mu zauna, mu zauna mana, nu'minu sa'atan, mai imani na awa ɗaya, awa ɗaya ba irin ta agogo ba, na ɗan wani lokaci, na lokacin babu agogo. Ba su imanin ba ne? Sun yi. Ai Mu'adh ba ma mai imani ba, yana cikin ahlullahi ko? Eh, yana cikin wanda manzo Allah ya ce aka karɓi Qur'ani daga gurin su. Yana cikin alarmomi da sun fara tilawa bismillah masha Allah. Eh, su ba wai sai an zo tarawih ba, ko a isha ma sai a ja bakara. Ko? To ya ce zo mu imani na dan wani lokaci. Ya'ani abin da yake nufi zikrullah, za mu ambaci Allah. Nazdadu imanan, dan mu ƙara imani, wa kullu shay'in yazid fa huwa yanqus. Yace da abin da ke ƙaruwa kuma yana raguwa. Ba ma wannan ba, kar mu je da yawa. Misali, ƙaramin misali.
Zaka cewa da azumi imanin mutane ya fi yawa. Ko ba lura? Wanda bai iya sadaka ba za ga yana ɗan jarrabawa kai ɗan yi koko kokon sai kawo masallaci. Ko a ɗan yi kosa kosai wanda ba sa kyauta ma duk su fara. Kaga mutane wasu masu shedanci da waye duk su rage. Abin ya ragu sosai, ka ji ko ina kai da kanka in ka kalli kanka za ka ji da azumi cewa ka fi bambanci fiye da a wajen azumi. Wai me yasa ne da Allah? A ganin mu me yasa?
Wata istiƙama za ta.
Aikin alkhairi da ake ta yi ko? Kaga bakin ka ga azumi. Kuma in dai zaka yi azumin ne wanda ya kamata, manzo Allah ce fa idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yafus wa yafsuq wala yajhal wa in saba ahadun aw shatama falyaqul. Da za zuwa tsokane kama ni da ka santa ma ashara sai ka tuno manzo Allah ce falyaqul inni sa'im inni. Kaga sai ka yi lawar kanka. Zaka ji ko ina da daddare ana ta Qur'ani. Mutum ko saban zai iya ji wannan Qur'ani ya tashi zai ce kai kai ko wani irin English ne kai. Yanzu duk wani abin da ake yi sai ga wanda baya ma hadda Qur'ani ta juyo, ga yara sun doshi hadda sosai. Wala duk masu tafi sun san da wannan, musamman irin wannan unguwa mai albarka, saboda suna ganin ƙananan yara suna zuwa suna musu tarawih da tahajjud. Sai kowane yaro shi ma ya wasa wukarsa, sai ga makarantun tafi sun ficika bayan sallar azumi, sun ficika.
Sun fi cika.
Wai saboda wannan cajin fa da aka samu na azumi, amma da an tafi wata uku wata huɗu wallahi sai ga duk abin ya yi shiru, sai kuma an kuma wani cajin da azumi. To haka zaka yi ta ganin mutane wani sai ka gan shi ka ga anya wani ne kuwa, wallahi kuma shine gashi ana tahajjudi da shi, wani ma ka ga yana kuka ma kai ba kai ba, wani za ka gan shi a can gefe sai ka taba makin yanda yake. To me yake janyowa? Saboda aikin alkhairi. Kuma ka jarraba gani da zaka ringa zuwa, tunda malam a cikin littafin ya taɓa shirya zuwa gurin wala tarkanu ila alladhina zalamu, da za ka je da addinin ka da komai ka je cikin wanda suke mutanen banza ko ka je cikin yan bid'a, in bai wasa sai kana dan baka ido kana dan sakin wandon ka kaɗan, in ba yi wasa ba wallahi haka za ka ringa yi. Kaji kana wasu kalmomi neutral haka wanda su ba su nuna suna sak ba, ba su kuma nuna bid'a sak ba, ka fara neman ka kai maja.
Social.
Eh,
Social.
me yasa wannan tashin bid'a da yake tashi shi yake ƙara dan kufe maka taka sunna? To shi yasa aiki na alkhairi ko da yaushe, aiki ko na alkhairi ko da yaushe ƙara maka. Duk sanda kai aikin alkhairi zaka ji cewa ka kuma samun wata nutsuwa da nishaɗi. To shi ma kuma haka aikin sharri. To shi ne abin da malam yake cewa a nan, yake cewa me wa kullu shay'in yazidu, duk abin da aka ce maka yana ƙaruwa, fa huwa yanqus, yana raguwa kenan. Eh, yanqus yana raguwa kenan. To shi ma na kusa iman ai wannan zahiri ne. Gashi nan la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, la yasriqu sariqu hina yasriq wa huwa mu'min, wala yashrabu al-khamra hina yashrabu wa huwa mu'min, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Da dai sauran hadisai da yawa. Kuma shi ma wannan zaka ji cewa ko a zuciyarka in kai fada kai rigima in bai wasa ba saka nemi kai sabo ran na kai ɓaci. A zamanin manzo Allah masu sun yi zage zage, aka je aka ce ka ce a'udhu billahi, ya ce ba zan faɗa ko karanta hadisin ba, saboda mai wannan saban da aka introduce ɗinsa sai ya haifar maka da wani saban shi ma a baya. Ai kamar chain ne, kamar step ne, in kawo wannan sai ga ka na gaba cikin sauƙi, to kuma kayi nesa da wannan. Shi ma haka can ɓangaren na alkhairi, in kawo wannan sai ga ka cikin wancan cikin sauƙi. To shi sa imani yana karuwa da aiki na gari, kuma haka shi ma yake raguwa in ana aikin sharri. Shi sa ga cewa mutum ya fara sabo a hankali a hankali, a ɓoye a ɓoye, ya fara shan taba tun yana boyewa yana boyewa, a wata ran ya barin ƙasa sai ya zama wuyan sai kauri akan sha, ko a gaban kowa ma sai ya sha. Akwai wanda taɓa gani ya zo gurin mana ɗalibai muna yara, akwai malamin mu bayan wani yaro an cire shi daga makaranta, Allah mai an cire shi, to yana ɗan lungu yana waye, wata ran da ya zo gaban malamin namu mai koya mana Qur'ani, wallahi da tabarsa da ya busa ka ya hura mana, waga idan sai ya gama tsauri kenan akan shan taba, ya wuce wani zancen ɓoye ɓoye, ya kai ƙarshen matakin, masha Allah, ƙarshen matakin da yake ganin zai iya kaiwa. To haka da ake sabo, yaro yana karamar sata, karama karama karama, yana boyewa yana waye yana yi tun a cikin gidansu, har ya barin ƙasa wata in bai wasa sai ya zama leader na barayi ko na yan fashi ko makamantansu. To kaɗan kaɗan abin yake farawa. To shi yasa mutum in ya ga ya fara aikin sabo, ya maza maza, ko ya maza maza. Walladhina idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru, ko eh mutum ya maza maza ya watsake dan kai ya ci gaba da yi kuma abin ya ci gaba da girma. Allah ya kiyashe mu. Mana ce summa istisna'u fil iman, sai kuma togaciya a cikin imani kamar yaya? Wa huwa an yaqula ar-rajul, shine mutum ya ce ana mu'minun insha Allah. Tambaya, ka ce kai mu'mini ne insha Allah, ya halatta? Bai halatta ban jama'a, amma dai na ɗan jin tsoron faɗa.
Ya halatta mutum ya ce shi mumini insha Allah?
Ya halatta.
Ya halatta?
Eh.
Insha Allah kai baka da tabbas kai mumini ne?
Eh, ni shi na ma dai halatta mutum ya faɗa haka.
Bari mu ji abin da malamai suka yau. Ya ce thumma listisna'u fil iman, shine mutum ya togaci a cikin imani, wa huwa an yaqula, shine ya ce an yaqula rajul, shine mutum ya ce ana mu'minun insha Allah, ni mu'mini ne insha Allah. Kaza kana yaqulu Abdullah ibn Mas'ud, ya ce haka Abdullah ibn Mas'ud yake cewa, wa bihi akhadhat al ulama min ba'dihi, ya ce da wannan ne malamai suka riko bayan sa, mithlu Alqama, kama Alqama, wal Aswad, da malam Aswad, wa Abu Wa'il, wa Masruq, wa Mansur, wa Mughira, wa Ibrahim an-Nakhai, wal A'mash, wa Hamad bin Yazid, wa Yazid bin Zurai', wa Bishr bin Mufaddal, wa Mu'adh bin Mu'adh, wa Sufyan bin Habib, wa Sufyan ath-Thawri, wa Ibn Mubarak, wal Fudl bin Iyad fi jama'atin siwahum. Yace da wasu tawagan ma na malamai banda su, ya ƙulu kitabu bi zikri, maka ce za a faɗe su, to littafin kuma sai ya zama ba ƙarami, ya zama babba. Da sun yadda wa hadha istithna'un ala yaqin, ya ce amma baka sani wannan fa istithna'i ne ala yaqinin, na tabbas, ba wai raba gaba kake ba cewa kamar da za a ce gobe za ka zo ka ce insha Allah, in dai babu abin da ya ko ka kana faɗa maybe za ka iya zuwa, za ka iya ƙin zuwa, amma dai kana neman taimakon Allah ka zo din ko an gane. Ba irin wani abu da ke cewa addini wai wani daga wata kabila, Allahu a'lam gaske ne ko ƙarya ne, wai raba ƴaƴansa, wannan ku tafi coci, wannan ku zo masallaci. Eh, aka ce me yasa? Ita ai saboda in an je dai kowanne yake ci, masallacin da yake ci kaga dai yana da ƴaƴa a ciki, akwai shiya coci da suke ci. To kaga wannan raba kafa ne ai. A ba irin wannan ake faɗa ba. Insha Allah ta magana kamar yadda muka maidaita muka sa wasu daga cikin wanda ba musulmai suka ɗauka insha Allah kawai in baka so ka faɗi tabbas suna suka ce insha Allah. An ce wani Alaji da shi da wani inyamuri suna ga kasuwanci, sai alajin ya ci kuɗin inyamuri, kuɗi ya zo sai ce masa ya shi zaka bani kuɗi, ya ce insha Allah ban nan da sati ɗaya. Shi kuma shi inyamuri da an ce Allah sai ɗauka kamar ana nufin tabbas, tun da ya san mumin mumin da Allah ko sai ɗauka tabbas zai bashi. Bayan sati sai ya zo sai ta insha Allah wani satin aka yaka wajen su ce kai insha Allah it means maybe fa. Kaga ba insha Allah wani image mara kyau. To akwai abin da baka da tabbas akai, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa insha Allah. Baka da tabbas akan future, in ka tashi zaka ce insha Allah. To irin sa ake nufi a nan? A'a, na nufin tabbas da yaqini. Malamin zai faɗa maka fassarorin da aka yi, amma dai zaka ce insha Allah ne ala yaqinin tabarrukan, ko kana faɗa don neman albarka insha Allah, da kuma duba mustaqbal cewa ka mutu akan me imani, ko da kuma ka wani geji, tunda imani yana karuwa ka samu ka wani geji na muminan gaske.
Na'am. Na'am. Na'am.
To shi ake nufi da insha Allah a nan, ba yana nufin da insha Allah ta raba kafa ba. An gane? To haka in ta raba kafa ce, shine abin da malamin ce yake bayani. Kana doubting ka ce insha Allah, to nan ba ita ake faɗa ba. In kuma ta yi ta, shine abin da malamin yake bayani. Yake cewa huwa an yaqula rajul al-mu'min insha Allah kaza. Na mun karanta wannan gaba ɗaya ko?
وقال النبي.
Yace wa hadha istithna'un nan ne ko?
Na'am.
قال وقال الله عز وجل.
Eh, haka.
Wa hadha istithna'un ala yaqin, na'am.
نعم.
Yace wannan shine to gashi da aka yi akan ana da yaqini. Qala Allahu azza wa jalla, Allah madaukake yake cewa la tadkhulunna al-masjid al-haram, tabbas lallai ilalla wallahi za ku shiga masallacin harami. Sai kuma ya ce ne insha Allah.
إن شاء الله.
Kaga bayan an rantsa tabbas abin haka yake, sai kuma aka ce insha Allah.
نعم.
Wato akwai insha Allah da ke zuwa ta ala yaqin tabarrukan, dan neman albarkar sunan Allah ya zaka zo da ita.
نعم. نعم.
Kaga wannan ina ma mana lokaci, amma dai na san da aka karatun Nabi Rahman da sunan sai karanta tarihi za su tuno da ita ma kissa ce mai daɗi da aka samu manzo Allah ya faɗa sabon cewa za a je a yi umara, ya mafarki ya tana umara, mafarki annaba kuma gaskiya ne. Aka fito kuma kafirai suka hana, amma aka yi sulhul Hudaybiyya. A Umar ya faɗa abin da ya faɗa da sauransu, a je a karanta littattafan tarihi za a ji kissa ce mai daɗi. Na'am, wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni la arju, ina fatan, ka saurara ka ji, ina fatan an akuna atqakum lillah, in zama ne na fi ku taqwa. Ba manzo Allah ne fi taqwa ba,
نعم.
Shi ne.
amma ya ce ina fatan.
نعم.
Ka gani a wani hadisi ma ya ce amma wallahi inni la akhshakum lillahi wa atqakum lahu. Ba kai faɗa mutane guda uku da suka zo ba suna tambayar ibadarsa ko?
نعم. نعم.
Eh, dai ya cewa shi zai ta bacci, a zai ta sallah ba bacci, ɗayan zai ta azumi ba shan ruwa, ɗayan kuma zai ƙaurace wa mata. Eh, bayan sun tambaye ibadar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka faɗa musu, da ya zo ji labari Sai ya minbari ce amma wallahi inni la akhshakum lillahi wa atqakum lahu lakinni asumu wa uftir wa aqumu wa arqud wa atazawwaju nisa. Sai hadisin da kowa ya riƙe ko man ragiba an sunnati falaysa minni. To ga ya rantse cewa na fi ku la akhshakum, la na fi ku kiyaye dokokin Allah. Tunda khashiya da ita ce tsoro na malamai, tsoron Allah amma na malamai, saboda sanin girman abin da kake tsoron yasa kake tsoron sa. Ina ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Kuma ce kuma na fi ku bin dokokin da ke wa atqakum lahu. To amma nan sai ke cewa inni la arju, ina fatan. Aga tabbas ne wannan fatan nasa, ko ba haka ba ne? Tabbas ne fatan, amma ya faɗa haka. Ya ce qala wa qad ijtaza al-baqi', ya faɗa lokacin da ya zo ya wuce ta baqi'u. Addu'a dai da ake yi idan an je kabari, assalamu alaikum ahlul diyar min al-mu'minin, ko sai ka ce me? Wa inna akwai wanda ba zai mutu ba, amma zaka ce wa inna insha Allah bikum lahiqun. Eh, kaga mu ma insha Allah za mu zo mu riske ku. Wato wannan addu'ar wasu da yawa da sun san fasar ta ba su ga inda mutane ba su san mutuwar nan.
Mutum ya faɗa ko kai ya faɗa.
To kai shi ne ai kana so ko baka so, amma dai wasu ina wasu suka ji wannan. Allah ka samu da to ga insha Allah an faɗe ta me nan ma ga an faɗe tabarruka ne. Fa hada kullu duk wani istithna'un istithna'i na kai shi ala yaqinin, ana tabbas abin zai faru, tabbas zaka mutu, kasan zaka mutu. Eh, wannan ba sai an faɗa maka ba ma, an mace a gaban ka har ma kai rashin tsaffin ka, amma ko baka shirya zaka lahira ba, wanda yake ciki ma ya mutu, wanka ya mutu, ƙaninka ya mutu, sa'anka ya mutu, to wai bai mutu ba? Wani ma iyayensa gaba ɗaya sun rasu, kakanni ko dama in dai kowa nan ba wanda yake da kaka na bakwai a nan, kowa ya nasu ya rasu daga na bakwai abin da ya sama, na biyar ma sai mai ƙoƙari ko.
An yi kasa kasa ma malam.
A nan akan samu mai biyar, kamar yanzu kakanmu tana da jika na biyar.
Tana.
Eh, na tambayi wani, na tambayi ɗana, ce wai ya kuke da wancan ne? Sai ya kasa gane, sai to ya suke da mamanmu, sai ce kakarsa ce. Ne to ita kuma wancan ba ita ma kakarsa ce, to ai ba kake kakan ba. Aka ce mata jikar jikar ki ta haihu, ta ce ina nan dai. Aka ce kin samu ta ce idan ma ne dai ina nan. To Allah ya sa mu dace, ga malam ya zo. To da kai malam da ya ce wannan duk insha Allah gaba da yake istithna'un ne ala yaqin, akan yaqini da yake. Insha Allah gobe mun zo za mu faɗi matakan malamai, matsayin malamai da maganganun su guda uku akai. Sun faɗi magana guda uku akai, insha Allah sai mu faɗi wanda yake ne mafi rinjaye tun daga malam ya zo. Wannan ji daɗin malami na yana tsaye kuma ina ci gaba da. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.